Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 43. Ido cirko-cirko da su kamar zakaru. A hankali yake hayowa gadon yayin da ta soma ja da baya har ya ƙure ta. Suka sake zuba wa juna ido. Shi nashi na tsantsar so da ƙauna ce da suke sake huruwa cikin zuciyarsa, take kuma aika saƙonni zuwa sassan jikinsa, yayin da nata kuma na jin haushi, tsoro da fargaba ne. Nan bata manta wannan dare ba. Kasa jurewa ya sai da ya miƙa hannunsa ya janyo ta ta faɗo jikinsa, ya matse ta gam a ƙirjinsa. Cikin fusata, haushi da mamakin Aliyun ta soma ture shi, sai dai ko motsi bai yi ba, don ƙarfin ba ɗaya ba ne. A hankali ya soma sunsunar wuyanta, cikin kunnuwanta zuwa gashin kanta. Ya ɗago fuskarta a hankali ya tura harshensa cikin bakinta. Tsotsa yake sosai tamkar wanda ya samu sweet. Yayin da ita kuma take turje-turje haɗi da yunƙurin ture shi daga jikinta, sai dai sam ma shi bai san tana yi ba. Ganin duk iya ƙoƙarinta ta kasa barin jikinsa, sai ta fashe da kuka. Hawayen da ya gangaro fuskarta ya taɓa nashi fuskar, shi ya ankarar da shi. Ya zare bakinsa daga nashi ba tare da ya bari ta bar jikin nasa ba. Kukanta take sosai, yayin da ya zuba mata ido. Gaba ɗaya ya marairaice ya koma kalar tausayi. "Fadila!"
Ya kira sunanta cikin wani irin yanayi, tamkar mai raɗa. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi don wannan shi ne karo na farko da ta taɓa jin sunanta a bakinsa. "Fadila," ya sake kiran nata. Ta sake ita ma kallon nasa. "Don Allah Fadila ki yafe min. Na tabbatar da na cutar da ke, na cutar da zuciyarki. Babu wanda ya wuce kuskure. Fadila, ina son ki sosai. Ba ni da kalmomin da zan iya furta miki soyayya. Na kamu da soyayyarki. Don Allah kada ki ce za ki hukunta ni da tarin laifuffukana. Idan ba za ki iya yafe min ba ma na amince ki yi min kowanne irin hukunci zan ɗauka, amma ba zan iya jure rashin ki ba. Haka Aliyu ya shahara da yaudara? Haka Aliyu yake? Ta ya mutumin da ya ƙi ka ya kuma sanar maka ba zai taɓa son ka ba yanzu ya ce yana son ka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba. Ta faɗi hakan cikin zuciyarta tana girgiza kai. Ta yi wani kukan kura ta shammace shi ta fizge daga jikinsa. Jikinsa ya riga da ya mutu shi ya sa ta samu nasarar ƙwacewar. Tana yunƙurin sauka shi kuma yana yunƙurin sake cafko ta. Aka turo ƙofar ɗakin. Tuni Fadila ta yi amfani da wannan damar ta shige toilet. "Ƙaniyarka, ƙaniyarka na ce," cewar Momi da ke watso wa Aliyu daƙuwa. Sunkuyar da kansa ya ƙasa yana tsakiyar gadon da tuni bedsheet ɗinsa ya yamutse. Ta ƙaraso cikin ɗakin tana riƙe da murfin ƙofar ɗakin. Da ɗayan hannunta ta nuna wa Aliyu waje. "Zo ka fice ka ba wa mutane guri mara kunya. Ka keta idanun ƙannenka ka biyo ta har kan gadonta." "Kai Momi, kamar ba matata ba," ya faɗi hakan cikin zuciyarsa yana ficewa daga ɗakin. Momi ta ƙarasa bakin ƙofar toilet ɗin ta ƙwanƙwasa tana cewa, "Fito." Fadilan kanta a sunkuye kunya da takaici na saɗakarta ta fito. Momin ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ko wani bai gaya min ba na sani kina son Ali. Mu ma kuma ba mu taɓa fatan aurenku ya rabu ba har a ƙiyama. Mun yi hakan ne don ya sake sanin darajarki da kimarki, ta yadda ko nan gaba ba zai sake wasarere da lamuranki ba. Ki samu ki yi duk mai yiwuwa ki tabbatar da soyayyarki cikin zuciyarsa. Kin fahimce ni?" Cikin gamsuwa ta gyaɗa kai tana yaba wa Momin, ta yacce son kai bai rufe mata ido ba. Bata duba cewa Aliyu ɗanta ba ne bare ta bari tana gani a cutar da ita ba. Ƙaunar Momin da kimarta suka daɗu a cikin zuciyarta. Ƙarfe 1:30 na talatainin dare, Fadila na kwance rubda ciki tsakiyar gadonta, gaba ɗaya ta rasa barci cikin idanuwanta.
Duk juyin da za ta yi ƙamshin turaren Aliyu take ji, daga bakinta har kayan jikinta. Har kaya ta sauya amma a banza, man kare, don ba ta daina ji ɗin ba. Tana kallon yacce su Sumayya ke barcinsu hankali kwance, sai take jin da ma ita ɗin ce su, ba su da wata damuwa. Wayarta da ke gefen filo ɗinta ta soma haske, wanda ke nuna alamun kira ne ke shigowa. Cikin mamakinta ta ɗaga wayar tana duban kiran, baƙuwar namba ce. Ta zuba wa kiran ido har ya katse. Ba a fasa kiran nata ba har sai da ta tashi da missed call bakwai. A na takwas ɗin ne ta yanke shawarar ɗagawa, ko wani abun ne ya faru. Ta danna OK ta kara a kunnenta ta yi shiru, ba tare da ta ce komai ba. "Ba ki yi barci ba Fadila?" Ya tambaya cikin wata iriyar sassanyar murya.
Wadda har sai da ta sanya Fadila runtse idanuwanta, tana jin ƙaunarsa na yawo cikin jinin jikinta. Shiru ta yi masa har ya ƙara cewa, "Mai ya hana ki yin barci a irin wannan lokacin, Fadila?" Nan ma shirun ta sake yi masa, sai dai ita kaɗai ta san yacce take ni'imtuwa da jin muryarsa mai tsada. "Na san kina ji na, Fadila, kuma ba na tantama abin da ya hana ni barci shi ya hana ki. So da ƙauna ke ɗawainiya da mu baki ɗaya. Tunaninki shi ya hana ni sakat, kamar yacce na san cewa tunanina shi ya hana miki yin barci. Da za ki gan ni a yanayin da nake ciki za ki tausaya min. Da zan iya ciro zuciyata ki ga ɗimbin ƙaunarki da ta cika ta, Fadila, na tabbata da sai kin min addu'ar Allah ya rage min." Jin shirun ya yi yawa ya sa ya ce, "Hello, kina ji na?" Ya duba phone ɗin shi, tana nan ba ta yi hanging up ba. Ya sake mai da wayar kunnen shi yana cewa, "Please Fadila, ki ce wani abu ko zan samu relief. I'm sorry, Fadila." Tsananin mamaki ne ya mamaye Fadila. Shin da gaske ne ba mafarki take ba, Aliyu ne kuwa? Aliyu Salim Maitama? Aliyunta? Mafarkinta na kullum? Burin zuciyarta shi ke gaya mata waɗannan tsadaddun kalaman, kalaman da ta ɗauki tsawon shekaru tana dakon jiransu. Irin ƙaunar da ta jima tana lalubenta daga gun Aliyun, shin da gaske ne a yanzun ta same su? Eh, ta same su, amma ba ta yarda ba. Ba zai taɓa samun amsarta a arha har irin haka ba. Yanzu za ta dinga wasa da shi. Muryarsa ta tsinto cikin sanyi yana cewa, "Fadila, na san kin ba ni farin ciki, na kuma san na yi watsi da ke. Ki yi haƙuri da abin da na yi miki. Ki yi haƙuri." Kasa jure ci gaba da jin kalamansa ta yi. Ta sani ko iya wannan ya ishe ta, ta samu ƙauna daga gun Aliyun, ta samu soyayyar shi, ya kawo mata kansa yana begging ɗinta ta ba shi soyayyarta. Tuni ta katse wayar, wani daɗi na muƙurƙusarta, ta sani tabbas zai kuma gwada kiranta, saboda haka ta kashe wayar gaba ɗaya. Cikin zaƙi da garɗin kalaman da Aliyu ya kashe ta da su barci ya yi awon gaba da ita, tamkar dama su take jiran ji. Barci ne mai cike da mafarkan Aliyu a yanayi daban-daban. Shi kam tsaye ya yi da wayar a hannunsa cike da al'ajabin yaushe mace ke kashe mai waya. Tabbas ya sake yarda Fadilan tana da wani matsayi da babu wata 'ya mace da ta kama ko da gefenta. Tun da ta kashe wayar ba ta kunna ta ba sai washegari 11 na safe. Tana shirin tafiya ofis 11 na safe. Cikin shadda take pink, sai maiƙo take yi. Ɗinkin doguwar riga aka yi mata. Cif-cif rigar ta yi mata kamar a jikinta aka ɗinko ta. Ta buɗe sosai daga ƙasa rigar tana cikin yafa orange mayafinta. Sumayya na koɗa kyawun da ta yi. "Wallahi anty kyawun ki na daban ne. Allah ko ba don wai na yi zuga ba, ko ba ki yi kwalliya ba kyanki fitowa yake. Zan so Yaya ya ga wannan kwalliyar." Hararta Fadilan ta yi, "Ke dai kin shiga tara. Tuni Rabi'a ta daɗe a school, ke kin zauna kanzagi kin ƙi fita. To ba zai ga kwalliyar ba." Sumayyan ta ƙyalƙyale da dariya har da kwanciya saman gadon. "Wallahi anty ki yi a hankali kada a miki ƙwace, don har yau yayin Yaya Aliyu ake ba a daina ba. Kullum Allah ne da kullum wallahi sai ya fatattaki 'yan mata. Kada ki ɗauka ƙananu." "A'a wallahi anty, haɗaɗɗu masu ji da kansu, 'ya'yan manya kuma." Fadila ta taɓa baki kishi na cin ranta, duk da ta san haka ɗin ne amma sai ta ce, "Dawar wani karkarar wani, abincin wani kuma gubar wani." Ta ɗauki wayarta da ke gefen Sumayyan za ta fice. Sumayyan na ta sheƙa dariya. Text ne ta ji ya shigo, hakan ya sanya ta dakatawa daga yunƙurin fitar da take yi. Namba ɗin da Aliyu ya kira ta ne jiya. Tun shirin safe saƙon ya shigo. Idan ba haka ba, Fadila, na rantse zan iya yin komi a kanki. Don Allah ki yi haƙuri ki ba ni dama. Ina son ki, Fadila. Gaba ɗaya ya zare mata dukkan kuzarinta. Jikinta ya saki. Maimakon fita sai ta koma bakin gado ta zauna. Sumayya da ke ta leƙen wayar tana ƙunshe dariya ta ce, "Anty, lafiya dai ko?" Ta saki ajiyar zuciya gami da ɗauke idonta daga kan sikirin ɗin wayar. "Lafiya lau, me kika gani?" Sumayya ta kaɗa kai tana cewa, "Gani nai kin shirya za ki fita kin dawo kin zauna. Jiya kuma fa anty na ga cikin dare ba ki yi barci ba ko?" Harara Fadila ta sake aika mata tana kaɗa kai cikin zuciyarta tana cewa, "Lallai na yarda ba ƙaramin illa soyayyar Aliyu ta yi min ba." A fili sai kuma ta ce, "Na ji, to sai kuma aka yi yaya?" Ta faɗa tana ci gaba da jifanta da hararar wasa. Miƙewa Sumayyan ta yi tana ci gaba da ƙunshe dariyarta ta ce, "Uhum, a'a anty, ni ban ce komai ba daga wannan."
Amma dai Anty ki yi a hankali, saboda yayanmu gwarzo ne kuma gwani ne, zai iya sace zuciyarki ba tare da kin sani ba. Filo da ke kan gadon ta jawo ta jefi Sumayyar da shi tana cewa, "Ban guri mara kunya." Gocewa ta yi ta fice da gudu tana dariya. Sake mai da kanta Fadila ta yi kan saƙon, ta sake karantawa. Ba shakka Aliyu shu'umi ne, so yake ta ƙarfi da yaji ya wargaza mata duk wasu makaman yaƙinta. Ya shirya tunkarar ta da duk wasu makamansa, wanda tana tsammanin in dai haka ne mayuwaci ne ta iya kuɓuta daga laifinsu. Duk ya kashe mata jiki. Kamar yacce ya saba ta ƙarfin tuwo ta gayyato dauriya sannan ta samu ta fita. Ta tadda Momi da Sumayyan a falo. Ta yi wa Momin sallama, Sumayya ta ce, "A dawo lafiya Anty." "Momi, dama ina son ba ki labarin abin da na gani ɗazu. Wata soyayya ake mai faɗa-faɗa a ciki." Ta faɗa tana satar kallon Fadila da ke ƙoƙarin ficewa daga falon, fuskarta ɗauke da murmushi. A sace Fadilan ta watsa mata harara mai nufin gargaɗi. A fakaice ta ƙarasa ficewa. Sumayyan na ta ƙyatunta ta ce, "Na fasa Anty, kada ki hana ni kuɗin ankon." Ƙarfe 4 daidai ta kammala sallar la'asar ɗinta a masallacin mata da ke nan cikin gidan rediyon. Ta goge kyakkyawar fuskarta da hoda, ta murza ɗan ƙaramin turarenta wanda ba ta rabo da shi cikin jakarta saboda daɗin ƙamshinsa, ga shi kuma ƙarami ne ba ya da cika guri. Ta saɓa jakarta bisa kafaɗa, sannan ta ɗauki wayarta ta nufi ofis ɗinsu don ci gaba da aikin takardun furogiram ɗin na gobe da ta baro, ta taho yin sallah. Ta tura ƙofar ta shiga kasancewar babu kowa ciki. Fauziya ta tafi yo wani aiki a Ministry of Education, shi ya sa ba ta damu da yin sallama ba. Ta ja takardun gabanta bayan ta zauna ta ɗora daga inda ta tsaya. Sosai yanayin tsarin furogiram ɗin na gobe ke burge ta, muhawarar da za a tafka cikin shirin. Lokaci-lokaci takan saki murmushi gami da gyaɗa kai. Haka nan cikin jikinta ta dinga jin tamkar ana kallonta. Cak ta tsaida rubutun. Kan ta kai ga yin komai an zuro hannu an zare takardun. Ta bi hannun da kallo har zuwa fuskar wanda ya gabatar da aikin. Aliyu ne tsaye ƙyam a gaban teburin nata, sanye yake da shadda ruwan madara, ɗinkin Yarbawa. Rigar iyakacinta gwiwa, haka nan hannun rigar shi ma gajere ne iya gwiwar hannu, sai manyan aljihu gefe da gefe, wandon dogo ne. Kanshi babu hula sai kyakkyawar sumar shi da ke cike da gayu da tsafta. Idanuwansa na sanye da gilashin nan nasa fari ƙal, wanda tana iya hango fararen ƙwayoyin idanuwansa da ke zube fes a kanta. Kallonta yake sosai ba tare da ya ce komai ba. Da azama ta miƙe haɗi da ture kujerar da take kai baya. Ta sa hannu za ta ɗauki jakarta gami da ƙoƙarin ficewa daga tsakanin tebul ɗin. Taku uku ya yi ya tsare mata hanyar ficewar. Baya ta yi da sauri, saboda ganin yacce ya yi gab da ita, kamar mai shirin faɗowa jikinta. Ganin ta sake yin baya ya sanya shi sake waigowa cikin shi ma, da haka har ya dangane ta da bango. Sosai take jin fitar numfashinsa wanda ke cakuɗe da ƙamshin turarensa. Ya dage sai ya sanya ƙwayar idanuwansa a cikin nata, sai dai sam ta ƙi yarda hakan ya faru. Lumshe idanuwansa ya yi gami da nufar bakinta, kai tsaye yana mai kwaɗayin tsotsar tattausan lips ɗinta. Tuni ta gano manufarsa, ta sunkuya ta ƙasan tebul ɗin ta zille. Bai san hakan ya faru ba sai da ya ji shi ya dangane da bango. Da sauri ya buɗe idanuwanshi can ya hango ta har ta ɗora hannunta kan handle. Cikin zafin nama irin na cikakken namiji ya haura ta saman tebul ɗin don sai ya fi masa sauri. Taku huɗu ya isa gare ta, lokacin tuni har ta sanya ƙafarta waje. Jawo ta ya har sai da ta faɗo jikinsa ya sa hannayensa ya rungume ta. Da ƙarfin tuwo take son ƙwatar kanta, sai dai hakan ya gagara. Ba ta son wani ya zo gilmawa ya gansu a hakan saboda kimar da take da ita a gun duka ma'aikatan gidan, ba za ta so hakan ya faru ba. Ta kuma kasa buɗe baki balle ta ce ya sake ta, sai kawai hawaye ya ɓalle mata. Allah ya taimake ta sai ya ɗauke ta cak ya dawo da ita cikin ofis ɗin, haɗi da murza masa makulli ya kulle su. Kujera ya janyo ya ɗora a kai yana mai da numfashi. Tsaye ya sake yi a kanta ya zube hannayensa cikin aljihun wandonsa, yana sake kare mata kallo, kai ka ce ranar ya soma ganinta. Ita kuwa tana zaune sai ƙananan hawaye take. Ya sake taku biyu ya matso gabanta cikin wata iriyar murya ya ce da ita, "Fadila, ki daina kuka, ba zan iya jurewa ba. Na san shirun wanda aka yi wa laifi abin da yake nufi, na sani. Ki hukunta ni kawai Fadila, ki min hukuncin da kike ji shi zai sa fushinki da kike ji game da ni ya tafi, zan iya ɗauka.
Na san duka girman laifina ne ya jawo min, amma Fadila kin ja bakinki kin yi shiru, kin ƙi cewa komai kwata-kwata, mai ya sa? Please. Ya haɗe tafukan hannayensa. Ko zagina ne ki yi Fadila, in dai za ki yi magana. In dai kuma hakan shi kaɗai ne hanyar da zai sa ki huce, ko dukana ne ma kike so ki yi, in dai shi ne zai sa ki ki huce, I'm ready Fadila. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.